Ana kiransu da suna almuhajirun. Shine Allah ya ce wallazina amanu, waɗanda suka yi imani. Kun ga mataki na farko kenan. Wa hajaru, suka yi hijira. Ga ladan imani, ga ladan hijira. Sannan ga mataki na uku, wajahadu fi sabilillahi, da suka yi hijira kuma suka je suka yi jihadi saboda Allah. Ku duba daraja kan daraja kenan. Sun yi imani, sun yi hijira, sun yi jihadi. Almuhajiruna kenan. Allah ƙara musu daraja. Allah sai ce na biyunsu kuma wallazina awau wa nasaru, waɗanda suka karɓe su, suka ba su masauki kuma suka taimake su. Mutanen Madina kenan, al'ansar, su ma wajahadu ai, su ma sun yi jihadi. Kaga su ma mataki-mataki ne gashi. Sun yi imani kuma sun karɓi 'yan gudun hijira daga Makka, ba su kyamace su ba, sun karɓe su kaman kai ne ka yi baƙo ɗan uwa wanda kuma kake matuƙar buƙatan ya zo. Kaga irin wannan baƙon ɗan gata ne ai, daman kana matuƙar son ya zo gurinka ya kawo maka ziyara, to kuma sai Allah ya kawo shi. To haka haka muhajirai suka ga irin wannan gata a wajen al'ansar. Sun karɓe su hannu biyu, suna taimaka musu da duk abin da za su iya. Saboda haka wa nasaru, Allah madaukake ce ula'ika humul mu'minuna haqqa. Wane mutum? Waɗannan su ne muminai na gaskiya. Mun yi imani, kuna buƙatan waɗanda suka yi hijira su shigo cikin tafiya ta imani. Kun ga mu a yau wannan aya ta tula mana ƙasa kenan ko? Ya muke da masu hijira a yau wanda suka ƙaurato daga Kiristanci suka shigo musulunci? A yau ya muke ganin su? Wani irin gudunmawa muke ba su? Me muka tanada? Ya kamata mu zama awau wa nasaru ne a yi ko? To amma me muka tanada? Yau idan aka tambaye mu me muka tanada saboda waɗanda za su zo su shiga musulunci, me muka tanada? Ina muke da gidan da za mu ajiye su? Me muka tanada na waɗanda idan suka musulunta suka shigo? Leƙo ka koma kenan ko? Da yawa daga cikinsu leƙowa ke suke su koma. Kana gudun ma a ce kai ka ba mutum kalma domin kada ya ce yana buƙatar taimako. Haka abin ya koma a yau. Da yake ba da gaske muke ba, ba abin da muka tanada. Kowa da ya tanadi muhallinsa. Ka tanadi gidanka ko gidajenka, ka tanadi motan hawa ko motocin hawa, ka mallaki wayoyi, iyalanka suna da su, 'ya'yanka suna da su, ba abin da ka rasa. Ka tanadi abinci a gidanka, duk ka tanada. Amma me tunaninka akan waɗanda za su ƙaru a cikin musulunci? A ce musulunci ya samu ƙaruwa, kana murna da ƙaruwar musulunci. Yau galibi murnar da muke da ƙaruwan kanmu ne kawai. Ƙaruwan kanmu. Na samu ƙaruwa a gidana. Ƙaruwa a gidanka shine an maka haihuwa ai ko? Idan ka ce na samu ƙaruwa, na muhajiri ne? Ba na muhajiri ba ne. Ƙaruwa ne daga tsatsonka. Ko ka samu ƙaruwa cikin arzikinka, wannan shine kake murna da shi. Amma ƙaruwa a cikin musulunci, tun mutum yana zuwa masallaci ya musulunta, masallaci ya ɓarke, Allahu akbar, ai kabbara. Yanzu ana yin kabbaran makwa?
Eh, za a yi kabbara, muna maraba da kai, muna maraba da kai, kamar haka ne ko mun samu karuwa, Allahu akbar, mun samu karuwa. Ya su ce ga wani ya musulunta, shi kenan sai a yi shiru. Allah ya shirya da mu. To kun yadda sahabbai suke son junansu, waɗanda suka wato ƙaurar daga kafurci suka shigo musulunci. Yau masu murna da wani ya shigo cikin wasu, ai sai 'yan siyasa ko ga da ake karɓan ɗan PDP in ya shigo APC ko, za a tara jama'a da gwamnoni da wane ne, shi za mu karɓi dikampis ko 'yan gudun hijira daga wannan jam'iyyar su da wannan jam'iyyar, saboda kawai wasa suke da hankalin talakawa. Su inda alherinsu yake a nan suke. Me yasa ya ƙaurar daga wani jam'iyya ya koma can? An ce akwai 'yan canji da ake ba su, za a baka 'yan canji. To da me yasa ka je baka tare da su? To kaga wannan a nan hankalin mu yake a yanzu. Amma maganan cewa a musulunta, da yawa masu zuwa wa'azi on comparatives suna shigo mana da waɗanda suka musulunta. Ko nan masallaci an sha zuwa da su aiko? To mun je mun farauto, ko kuma ku ciyar, sai ce ta gagara. Sai don mun ba ku dama kuna zuwa masallacin nan shine za ku yi ta kama mana baki wanda suka hijira. To Allah ce muke mu. Ya kamata mu yi wani abu akan wannan, mu dinga murna da karuwa a cikin musulunci. Sahabatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce ulaika humul mu'minuna haqqa, su ne musulmai na gaskiya. Allahu akbar. Lahum magfiratun wa rizqun karim, suna da gafara. Sahaban Annabi sallallahu alaihi suna da automatic ticket na samun gafara. Radiyallahu anhu wa radu anhu. Wa qala ta'ala, wannan aya ce ta cikin Suratul Anfal, aya ta 74. Wa qala ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce was-sabiquna al-awwaluna minal muhajirina wal ansar. Wane mutum? Was-sabiquna al-awwaluna, da waɗanda suka yi shiga musulunci da farko, minal muhajirina, daga cikin muhajirai. Mun ji kwanaki waɗanda suka shiga musulunci da farko su ne da Khadija da Abubakar da Aliyu da Zaid. Waɗannan guda hudun su ne farkon shiga musulunci. Wadda fara shiga musulunci ita ce na Khadija, sai Abubakar Siddiq, sai Ali ibn Abi Talib, sai Zaid. Waɗannan su huɗu su ne musulmai a bayan ƙasa. Daga baya aka samu waɗansu a garin Makka, su ma suka dinga musulunta ɗaya bayan ɗaya. Da haka aka samu musulmai har suka zama masu yawa. To su ne as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirina. As-sabiquna al-awwaluna min al-ansari kuma su ne waɗanda suka musulunta tun kafin Annabi hijira daga Makka zuwa Madina. Har Makka suka zo suka samu manzon Allah sama, suka karɓi addinin musulunci. Sun kai mutum 70 suka karɓi addinin musulunci ba tare da mutanensu na Madina ma sun san sun musulunta ba. To daga baya suka zama su ne masu shirya hijirar ma'aikin Allah sama zuwa Madina. To Allah Maɗaukaki ya haɗa su gaba ɗaya ya ambace su, sai ce wallazina taba'uhum bi ihsanin, da waɗanda suka biyo bayan su da kyautatawa. Wannan har duniya ta ƙare suna cikin wannan, suna cikin wannan. Saboda haka Wallazina taba'uhum bi ihsanin, wannan ba sa karewa. Duk waɗanda suka bi Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka yi koyi da sahabbai wajen biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wajen yi wa musulunci aiki, to su ma sun shiga cikin wannan yabo ɗin daga Allah subhanahu wata'ala. Duk wanda yake masoyin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, duk wanda yake yana bin umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam, to shi ma an masa addu'a. Duk mutumin da yake taimakon addinin Allah ya ƙaru ya yaɗu, to shi ma Allah ya masa addu'a. Radiyallahu anhum wa radu anhu. Su waɗannan sahabbai Allah ya yarda da su kamar yadda su ma suka yarda da shi. Wa adda lahum jannatin, Allah ta nada musu aljanna. Har alladhina taba'uhum din dukansu Allah ta nada musu aljanna. Kai a yau idan ka nuna ƙaunanka ga manzon Allah sallallahu alaihi, ka nuna wato goyon bayanka da haɗin kai da biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ba da gudunmawanka ga addinin musulunci gwargwadon abin da za ka iya, ba sai irin na sahabbai ba, to kai ma kana cikin wanda Allah ya ce wa adda lahum jannatin tajri tahta al-anhar. Allah ya tanada musu aljanna waɗanda ƙoramai ke gudana a ƙarƙashinsu, khalidina fiha abada. Idan sun shiga aljanna za su dawwama har abada. Allah ka sanya mu a cikinsu. Zalikal fawzul azim, wannan shine rabo mai girma. A ce ka samu aljanna, za ka dawwama a cikin gidan aljanna, ai an gama samun nasara. Duk gwagwarmayin da ake a duniya ɗin dama saboda wannan ne ai. To kuma aka dace, to kaga an samu nasara kenan. Allah Maɗaukaki taimake mu. Wannan aya ce ta 100 a cikin Suratul Tauba. Wa qala ta'ala, Allah Maɗaukaki ya ce, laqad taballahu 'alan nabiyyi wal muhajirina wal ansari alladhina taba'uhu fi sa'atil usra. Wane mutum? Allah Maɗaukaki subhanahu ta'ala ya karɓi tuba na annabinsa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Laqad taballahu 'alan nabi, Allah ya yafe wa annabin Allah in akwai kuskuren da ya ma, Allah ya yafe masa, kuma ya yafe wa almuhajirina, mutanen Makka da suka zo Madina, wal ansar, da mutanen Madina, alladhina taba'uhu fi sa'atil usra, waɗanda suka nuna biyayyarsu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin tsananin wahala, wato lokacin yaƙin Tabuka kenan. Yaƙin Tabuka, ba yaƙin da aka sha wahala a musulunci irin yaƙin Tabuka. Duk da kuma shi yaƙin ba a kamsa yaƙi da kafirai ba, amma tafiya Tabukan ba ƙaramar wahala aka sha ba, domin a wannan tafiya ne ake raba dabino ƙwaya ɗaya ga mutum biyu. Jama'a ku lura da wannan, dabino ƙwaya ɗaya shine za a raba, shine abincin mutum biyu na rana. Kuna ganewa kuwa? Eh? Aka raba dabino ƙwaya ɗaya, a baka rabi, a ba ma ɗan uwanka rabi, shine abincinka na yau. Sai kuma gobe a sake ɗauko dabino, saboda yawan jama'a da ƙarancin abincin da ake da shi. Haka aka dinga yi. Kafin a dawo daga wannan tafiyar, sai da aka wayi gari suna cin wato kashin cikin tumbi na raƙumi. Mun san ciyawa ce a yi, ciyawa ce. Saboda haka wahala ta kai ga wahalar da har suna cin kashin cikin tumbi saboda wahala. Sahabatu Rasulillah, to shi na Allah ambace su irin ƙoƙarin da suka yi, Allah ya ce ya yafe musu.
Amma akwai mai laifi a cikinsu, Allah ya yafe musu bisa juriya da suka yi na wannan gagarumar tafiya da irin wannan aiki da suka yi na biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ba su masa tawaye a cikin wannan biyayyar ba. Duk da Allah Maɗaukaki ya faɗa gaba, ya ce min ba'adi ma kada ya zai qulubu fariqin minhum. Akwai waɗanda zukatansu a cikinsu suka kaɗa har suka gwammace da ba su biyo, da sun ba da uzuri ma, da sun san haka yake, da ba su taho wannan tafiyar ba, saboda irin wahalar da ke cikinta. Tunda akwai waɗanda ba su zo tafiyar ba suka ba da uzurinsu, to sai mutum ya ji a zuciyarsa da shi ma ya ba da uzuri ya zauna. To shi ne Allah Maɗaukaki yake cewa thumma taba alaihim. Allah Maɗaukaki sai ya yafe musu da irin saƙe-saƙen da suka samu a cikin zuci, hasbunallah, irin saƙe-saƙen da suka samu a cikin zuciyarsu, to sai Allah ya yafe musu da wannan. Ka yi fita da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma zuciyarka ta dinga raya maka da ka sani da baka fita, kaga ba ƙaramin sabo ba ne ai. Fita da manzan Allah sama ba kamar fita da kowa ba ne ai. Ka fita da manzan Allah sama kuma ka ringa tunanin da ka san haka wahala take, da ka bar shi shi a cikin wahala kai ka dawo. Babban zunubi ne a gurin Allah subhanahu wata'ala, domin Allah ya sayi rayukan muminai, ya nuna musu akan cewa suna iya sadaukar da rayukansu gaba ɗaya don ceton ran Annabi sallallahu alaihi wasallama. Da wannan ne za ka samu sahabi sai ce da manzo Allah, fidaka abi wa ummi, bayan ni kaina zan iya ba da ran mahaifina da mahaifiyata domin a kare naka ran ɗin. Saboda haka annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim. Allah madaukake ce ran Annabi sallallahu alaihi ya fi ran muminai gaba ɗaya. Idan za su kare gaba ɗayansu wajen kare ran Annabi sallallahu alaihi, to ba su yi asara ba. Shine cikar imani. Amma idan mutum yana tunanin zai iya tafiya ya bar manzo Allah a cikin wahala, to ai kaga ya saba ma Allah ai. Akwai sahabi da aka kama shi a garin Makka, ana masa azaba. Arna suka ce masa, yanzu wannan azaban da ake maka baka gwammace a ce da Annabi ne aka kama ana masa wannan azaban, kai kana can kana kwance a cikin iyalinka ba? Ya ce wallahi sam. Ya ce sam, bai taɓa gwammace da haka ba. Ya ce daidai da ƙura ta taɓa Annabi sallallahu wasallama, shi yana cikin iyalinsa, ya ce zai bakin ciki da wannan, ballantana a ce shi ana masa azaba. Saboda haka yan uwa, wannan yana nuna daraja ta Annabi sallallahu wasallama da kuma irin girman biyayya da sahabbai suke ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sai aya ta gaba, wa qala ta'ala lil fuqara'il muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaguna fadlan min Allahi wa ridwana. Allah ce game da talakawa